Trump tunda c'est quelqu'un qui est imprévisible, kamar yadda na gaya muku. Il faut pas aller vite en besogne par rapport à Trump. C'est quelqu'un qui est très invisible. Wannan imprévisible, sorry. Il est imprévisible, baka iya kace ga abin da Trump zai faɗi, tunda c'est quelqu'un qui ment de trop. Mutum ne wanda vraiment makareci ne. Wannan duka siyasa ce, zai tsaye da guerre, zai tsaye da waye, ƙarya ce, ya zai iya tsaye da wani guerre kin wani Palestine ko wani Ukraine en 24, ba ƙarya ba ce. To dan haka mu kula da kyau. Amma Trump zai kawo musu cikas, musamman 'yan Europe da horon shi da sauransu. Wannan ni na san Trump sai ya kawo musu cikas, zai kawo musu cikas. Wannan ta yi kyau a nan. To kun gani, Tinubu déjà shi wancan lauyan ya kawo iya da case da shi da wannan gashi da suna suna bibiye shi bisa kan harkar drug. Waɗanda suke yan gashi da suna DEA na nan ga America. Su wannan da akwai yan FBI da CIA da kuma su wanda suke Drug Administration kenan da sauransu, Enforcement Administration. To wannan Drug Enforcement Administration kinan su ne ake ce ma DEA. DEA kinan suna da case da shi Tinubu, suna neman shi wa haraka ta heroin da sauransu da il est impliqué dans ça. Ku je saman Google, ba wannan ba wai abin da nake hodi muku in kuna tsammani wai ƙarya ce, ku je ku buga Google. In kuka buga gashi na a yaɗe yake, an yaɗa shi. To shi in ya shigo nan, social security kin shi daga sun cafka wannan, suna iya cafke shi, FBI ko wani waye sai su cafke shi, NDA wannan DEA kuma sai su cafke shi, tunda ana neman shi. Kenan za su samu consensus. Consensus kin menene? Ka je waɗannan ƙasashe a cikin ruwan sanyi ku da samu ku tarwatsa su. Su jo mai fakin nan kabin su zo mi na gaya muku, ku shaida ne waɗanda suke bibiya ta. Na ce waɗannan c'est un piège de démocratie aka muku, kuma ils sont avec la France et les États-Unis. Waɗannan su Diomaye Faye nan da yanzu ba suna nan sun fara samun rikici ba tsakanin su. Wannan piège ne aka muku. Da yawa suka tashi suka fara wannan célébrer ga démocratie a Senegal, wai wai wai. Suka ce shi wannan Basiru Diomaye Faye waye yake ce mishi Sonkokin nan ba ca ba in ya ci ma ƙarshen te turo contingent su zo su kama ma NIS. Da suka ci me ya ce ca ba abin da zai sa su shiga IS, ko ba haka bai ce? To kafin a yi election kin shi na gaya muku, kuma beaucoup de panafricanistes sun yi idan su sun nuna cewa a waye c'est des vrais panafricains, les hommes fenty suka yi wannan kinsu suka. To ba haka ba ne. To dama kuma haka ne, wata ran dama za ka ɗauko abu ka kuskure a matsayin ka na ɗan adam, wata ran za ka yi daidai. To amma kun gani da 'yan Afirka ake amfani a tarwatsa Afirka. Tinubu, wa'annan 'yan Lakura da sauransu, ai duka su wa'annan sun san da sukin, ai sun san da nasaru suke tahiya. Ils savent bel et bien ki tare da France suke da wannan. Me yasa France da Amurka suke nema su kawo runduna a Najeriya? Ba dan su kawo matsala ba ne a waɗannan ƙasashe na IS. Kuma 'yan Najeriya ku holka daga barci. Ba Niger ba ake hari ko IS, Najeriya ake nema a tarwatsa muku. Yanzu ga 'yan gashi da suna can, 'yan wa'annan wa'ancan les séparatistes là, wa'anda 'yan wannan Biafra suna nan, ko kwanan nan sai da suka gwabza da su da sojojin Najeriya. To ba ana so a samu wata opportunity ba, aka kama muku wannan rundunar 'yan Biafra, za a ƙara kama ma da 'yan wannan Boko Haram da 'yan Lakurawa da 'yan su wannan, shikenan arewa ko a tarwatsa ku, in so ku koma hijira ko ƙasar Niger ko ƙasar Chad ko ƙasar Kamaru, haka ne za a muku. To dan haka wallahi ku kiyaye, na rantsi da Allah, malumai ku tashi, masana na Najeriya, wani professor ne kai, dokuto ne kai, ku tashi ku kama ma ƙasar ku. Akwai masu ƙoƙari, akwai wani dokuto na wani professor na Allah saka mishi da alkhairi. Professor ina ga na Zaria ne, ina ga ana ce mishi Muhammad wani abu hakan ga naman ce dai sunan shi dai kwa. Gudu Muhammad ake ce mishi, ina ga Gudu Muhammad ake ko Gudu Muhammad dai. Da su wa'annan su dan Bello nan da gashi da suna wa'annan lauyoyin da suke Ingila da Bukari Bukarti, su ma suna nan live suke, yan Najeriya ne, yan arewa. Nace ku riƙa bibiye su, Bukari Bukarti da su dan Bello dukan su. Shi dan Bello ile ne MEC, shi nationalité américaine gare shi, shi ma an Bukari Bukarti can Ingila suke, suna ƙoƙari, suna yin live an Hausa, da Hausa suke, da yaran Hausa suke yi, ku riƙa bibiye su. To dan haka l'heure est très grave. Wallahi suna nan, suna nan, suna ta mutarku, suna jire. Yanzu contingent militaire da aka ce les 2000 soldats français, a shi wannan Jean-Marie Bockel kin ta a quelques heures da aka yi coup d'état a Niger, tuni déjà wa'annan contingent kin nasu suna Cote d'Ivoire, suna jire kawai ayi alert. Kun ga daman nace muku ai ba sai yawa bace za su kama hari, Faranshi ce take so ta kama hari. Kuma wannan ce n'est pas caché de tous. Pourquoi? Parce que y a l'autre là, wa ake ce mata Marine Le Pen kin nan, wadda take ta neman ma zaɓen shugaban kasa a Faranshi da ita da Macron, Macron ya kada ta. Ita da kanta ta zo a Parlement français, majalisar dokoki ta Faranshi, ta ce Faranshi tana so ta je ta kai ma Niger yaƙi, ta ce ta ga hanyar CEDEAO. Et c'est pas caché. Même les Français ils le disent, suna faɗi da kansu da bakin su. Taw Jean-Marie, wannan Jean-Marie Le Pen ake ce mata, haka ta faɗi. Ca ta yi voilà, ya Macron qui envisage de faire la guerre au Niger via la CEDEAO. Ku je ku diba, iya nan a sama. To don haka l'heure est très grave, mu tashi da kanmu.
Les gens là, ils vont pas nous laisser comme ça, hein. Il faut pas penser qu'on a gagné la guerre. On n'a pas gagné la guerre. Je vous ai dit, on a gagné quelques batailles. Mais jusqu'à présent, ces gens-là, ils n'ont pas abandonné leur projet de déstabilisation. Et si vous avez entendu ce que l'autre là avait dit, le président du Faso, wannan gashi da suna IB, Ibrahim Traoré, me yace? Il faut vous apprêter à une guerre de très haute intensité. C'est une guerre de décolonisation. Ba haka ba ake samun indépendance, sai an yi gwagwarmaya, sai an yi yaƙi. Algeria aka yi suka sami indépendance kinsu. Ku je ku gani mutane nawa suka yi perdre. Plus de 200 000 hommes suka yi perdre. Wannan guerre d'Algérie da aka yi da su da Faranshi. To haka kuke tsammani kawai mu za mu zo mu sami indépendance? Wayan suna nan suna rikici, suna neman wani post, suna neman waye, ana nan ana ta rikici, a kama wancan, ayi waye waye kaza kaza. Ku ba ku kare ba, kura tana nan bayan ku, Faranshi. Ba ku ji ba a cikin wannan kin ma da aka faɗi a cikin Télé Sahel? Kura ce Faranshi. Na gaya muku lallari ne take zubda yanzu. Tana so ta shiga rami, so take hita cinye, sahiya ta kusa yi. Za a huta a bar CEDEAO, kuma huta za a yi. Ba abin da za ta yi. Wa'annan kuma da suka ta yi shi wannan buloziyo kin ne yanzu ba tahiya bai Turki dan ya je espionner kin mu. Espionnage ne. To mu ma dole ne ta ga hanyar da suke bi, ta nan za mu bi. Na ce muku c'est pas quelque chose de très compliqué. Mu yanzu ba c'est des soldats ba muke saman wa'annan abubuwan ake, duk abin da suke su yi espionner kuma mu ma mu hau mu maida musu. Duk makircin da suke mu maida musu, amma sai mun tashi mu yi tsaye da kanmu, Allah zai kama mu, sai mun haɗa kanmu. To don haka l'heure est très grave. Wallahi bateau da wani waye duk Benin suna, duk abin da Talon ya ce ƙarya ce, da gaske ne. Shi yasa aka ce ba a buɗe frontière kin Benin. Wayansu suka yi ta ganin laihin mu. Wayansu kira na ma suke gani suke ni na sa su Tchiani suka rihe wannan boda ta Benin. Général Tiani, il a raison. Les CNSP, ils ont raison. Parce qu'il y a un danger imminent qui est là-bas de l'autre côté. Dan me za a buɗe? Ha? To don haka wallahi mu shiga cikin taitayin mu. Faranshi tana nan da Amurka. Kun ga Langley ya tafi Najeriya, suna tare da Christopher Musa. Don haka Christopher Musa da shi da wannan ɗan Chadin, wannan a'a, Christopher Musa da shi da Kaka Debi, wannan ba da gaske ba suke, mu yi taka tsantsan da su. Kaka Debi na gaya mishi, hal en français na tura wannan. Na ce 'yan Chad ku watsa ya je a kunnen shi. In da gaske yake ya huta mana, ya kori Faransa ma. Ya zo shiga AES mana. Shi Tinubu in da gaske yake, Tinubu ko Nijar ya taɓa zawa? To Tinubu yanzu iya da case kin shi na drug kin shi da ta dame shi. Sun gaya mishi in bai wani abu ba to za su wallafa, za su fallasa shi. Kuma il est recherché ici aux États-Unis, case kin shi iya nan. In ya zo nan États-Unis ai babu wani, kowa social gare shi. Ni kana yanzu ina da social. Da ka danna ta anan komi na zai fito. In ka shigo nan ƙasa tun daga aéroport daga sun san komin ka, ina kake tafiya, ina ka shiga, ba inda zaka bace musu. To lokacin da aka zo Majalisar Ɗinkin Duniya ba wanga bai turo wa Kashim Shettima komi, mataimakin nashi ba shi bai zo. Dan me shi bai zo ba? Ai suna neman shi. Taw. Yanzu kuma sun bashi kwangila. Suna da sirrin su ne, su Alassane Ouattara. Kenan kun ga Alassane Ouattara da ya ce iya da contingent militaire wanda zai turo Niger si la guerre va durer 3 mois, il a fait le nécessaire, waye, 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 wannan latijan birin na Côte d'Ivoire. Le nécessaire qu'il a fait da wani waye, ce n'est rien d'autre que c'est cette force française-là qui était en attente. Ils n'ont aucune force en attente, la CEDEAO, c'est la force de la France qui était en attente du côté du Côte d'Ivoire, Bénin et puis Nigeria. Donc voilà. Et on va utiliser Tinubu, Talon et puis Alassane Ouattara et maintenant le contingent militaire daga CEDEAO ta dan wani dan abinta da 'yan sojojin su da ba su kai ko ina ba. Sojojin CEDEAO suna iya envahir kin Niger ne ko wani Mali da Burkina? Duk sojojin CEDEAO a kasuka aka France da wani mi, wallahi Allah sun yi kaɗan su shigo cikin AES. To sun san abin da suka taka da wannan wa yake da suna dan Ganan nan da ya fito iyawa. Ah, sai mun kai musu. Ah, waye ga su da force en attente kin su. Force en attente kin ta makuranci da ta su Biden a lokacin nan. To Allah ya kawo ƙarshen su, insha Allah ba za su ci nasara ba. Kun ga dai makircin da ake kulla mu. Lakurawa kun ga daga inda suka fito, ga waɗanda suka ba su formation nan, shine ake ce ma les recrues, su ne lakuru da Hausa, su ne ake cewa Lakurawa. 'Yan Nijar duka ba sun san lakuru ba? Da kun ce ma 'yan Nijar lakuru sun sani, ku 'yan Najeriya. 'Yan Nijar sun san lakuru. Lakuru su ne waɗanda sabon sojoji da aka ɗauka, su ake ce ma lakuru. To daga nan ne Lakurawa, kuma kalma ce ta France, ta Faransanci ake cewa les recrues, waɗanda aka ɗauko, sabon ɗauka. To waɗannan sabon ɗauka ne na Faranshi wanda za su zo su ka ta'addanci, ba jihadi ba suke yi, kawai 'yan iskan gari ne waɗanda kawai talauci ya addabe su, ba su san komai ba, aka kwaso su kuma su je su tarwatsa ƙasashen su. Kun ji Bulama Bukarti da suka yi magana cewa a cikin su akwai Faransai, akwai waɗanda Larabci suke ko Hausa ba su iya ba. To ina me ya ka Larabci, Larabawa a ciki? Wai sun zo suna ja, wa ba su kuɗin da suke zuwa suna rarraba ma mutane? Franc CFA ce suke zuwa su canza a naira. Sai su rika rarraba ma mutane, wai suna amshe taba, suna zuwa kanti kanti, suna rusa kanti, in akwai taba su yi watsi da ita, in baka ɗage ba wando, in baka bar ba gemu, waye waye kaza kaza, wasu ahlus sunnati ne. Ka ji shedan nuha. To Allah ka ka ƙarshen waɗannan da su da uwayen gidan nasu, Allah ka tarwatsa su, Allah ya walakanta su. Su Alassane Ouattara da su Tinubu da su Talon, Allah ya walakanta su, Allah ya kaskanta su. Ba abin da za su yi da mu, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da alƙunutu. Malamai, wallahi kwana bai same mu ba, zama bai same mu ba. Zan tsaya daga nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai kun ji ni a cikin hilin Afirka Mu Farka, akwai maganganu. Wannan maganganun mun fara yin su kenan, saboda yanzu ne aka fara yaki. Na gaya muku, duk abin da ya sa kuka gani in na shiru ban huto ba, to babu wani damuwa. Amma in kuka ga na huto a bacin rai da sauransu, ku riƙa karɓar uzuri na. Wallahi ababan ne ba ababe ba ne na dariya ko ababe na wanda za a daga kafa ko a yi sanya. To Allah sa mu dace. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuban harshe da shedan. Da haka Allah sa mu dace, Allah kare ƙasashen mu, Allah mai da musu makircin su. Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.